Mishkila a wannan babi, ya kamata dan ja hankalin mutane game da irin fadawa irin wa'innan masail ɗin, ba don kuma sai don saboda kar ya zamana mutane suna shiga babi ba tare da ilimi ba. Kamar yadda mai littafin Ahalari ya faɗa cikin littafin sai ke cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a kansa. Wannan aikin kowane iri ne, in dai kai musulmi ne, ba za ka gabatar da wani aiki ba sai ka san hukuncin Allah a kai. Harkan kasuwanci ne, harka ce ta ibada, harka ce ta mu'amala, harka ce ta aure, duk wani abu ana buƙatan ka tantaɓi malamai domin sanin hukuncin Allah kan wannan abu. Shi yasa Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ku nemi ma'abuta ilimi ku tambaye su in kun kasance ba ku sani ba. A tambayan da ta yi shine, akwai wata baiwa Allah da ta ba mu amanan dukiya, kuma da ta ba ta amanar dukiyan kuma ta ci amana don a sai mata kayayyaki, kuma ta amshi dukiya ba ta sai kayan ba, kuma ta kashe waya ta yi blocking nata ko ina don kar a same ta. Kuma adadin kuɗin sun kai naira 450,000. A to da ta rasa yadda za ta yi, sai ta samu namban wani ɗan uwanta, sai ta tura mata da message ta zage-zage da cewa kin ci amana ta ta dukiyata, kuma na san dama ke an gaya min cewa baki da mutunci, mazinaciya, karuwa, waye waye. To daga baya sai ta ce ta ji wani karatu na da na yi da aka saka a WhatsApp cewa idan ka aibanta mutum da abin da baka da dalili a kai, Allah subhanahu wa ta'ala zai tuhume ka kan wannan abu. To yanzu ya hukuncin abin da ta mata na cewa karuwa, mazinaciya, dama an ce kina bin maza, kenan wannan ya rushe haƙƙin da take da shi na 450,000 a kanta ko bai rushe ba? Ya ce to ai dama lamari irin wannan mun sha yin karatu a kai. Da ji ba da daɗewa ma mun yi karatu a cikin littafin Kaba'ira game da wannan matsala. Kamar yadda wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, lokacin da ina ji ayar da ta sauka game da cewa sai an hukunta, ma'ana idan an je kiyama Allah zai hukunci tsakanin bayi daidai gwargwadon abin da kowa ya zalunci kowa a kai, kowanne sai an yi kisasi a kansa. To a wannan mataki sai wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ayar da ta sauka ta yi wannan jawabi ta tsorata ni, ina da bawa ya min laifi na hukunta shi, shi ma yanzu wannan hukuncin da na bawan laifin da ya min za a yi hisabi tsakanin ranar kiyama. Annabi ce ko shakka sai ya yi hisabi ranar kiyama. Za a kwatanta laifin da ya maka da bugun da ka masa, idan ya zo daidai da daidai, ma'ana hukuncin ka masa bai wuce laifinsa ba, shikenan ka sha. Amma idan hukuncin da ka masa ya wuce laifin da ya maka, to lalle sai an kwaci haƙƙin wanda ka hukunta sama da laifin da ka masa a kanka. Wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Idan mutum ya zalunce ka haƙƙi, in kana so Allah ya bi maka kadinka, kar ka ƙara da cewa Allah ya saka mu, kar ka ƙara wata kalma a kai. Idan ka ƙara wata kalma ta cin mutunci ko zagi, to wannan kalmar za a je kiyama da kwatankwacin abin da ya zalunce ka da kalmar da ka faɗa a kansa. Za a yi kisasi, a yi hukunci tsakanin ranar kiyama. Idan har kalmar ta yi zafi ta fi ma abin da yake bin ka kake bin sa na haƙƙi, to shine zai biyo ka gyara cikin abin da ka ci mutuncinsa a kai. Ƙa'ida wannan abin zai faru. A Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, wani ɓarawo ya taɓa zuwa ya ɗauke mata wani abin amfaninta, ta fusata ta ji haushi, sai ta dinga la'antan wannan ɓarawo, wannan ɓarawo ko Allah ya ɗebe mai albarka, wannan ɓarawo kaza kaza, wannan ɓarawo kaza kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida sai ya ji Nana Aisha tana ta maganganu surutai. Sai ya zo same ta ya ce me ya faru? Sai ta ce ai ɓarawo ne ya sace min kaza, ya sace min.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi da kike faɗin wa'innan kalmomi a kansa, yanzu ba kya so Allah ya bi miki kadinki? Tace ina so. Yace to ai in kina so Allah ya bi miki kadinki, ba haka zaki ba. Wayannan kalmomin da kika fara a kansa, shi ba yana da haƙƙi a kansu. To kaga anan akan abin da ya shafi wani ka ji yayi abu ko ka ji wasu sun faɗa, wallahi in baka gani da ido ba, musamman akan baban zina, ka rufe bakinka, domin abin zai zo zuwa matakin ƙazafi. Domin shi babin zina ma fa yana da wahalan sha'ani. Shi yasa tunda aka saukar da ayan zina, azzaniyatu wazzani, ka taba ji kissa ko hadisi ya zo cewa an kama a zamanin manzo Allah? Saboda yana da wahala ne a kama, saboda ka'idar da aka sa ba ma dan a kama bane. Saboda an ce sai an samu shaidu guda nawa? Guda huɗu. Kuma shaidu guda hudun kowa ya gansu tsirara kuma turmi da tabarya. Kai ne yanzu ka zo ka gani, idan kai ɗaya ka gani, na biyu bai gani ba, na uku bai gani ba, na huɗu bai gani ba, to ya zama kazafi. Ko da kuwa ka gani, sai an ma bulala ta banan ina shaidu. Dole sai na biyu ya gani a yadda ka gani, na uku ya gani a yadda ka gani. So kuma za su ta jira ne har na uku ya zo, har na biyu ya zo, har na uku huɗu ya zo. Kaga yana da wahala. To shi yasa a wannan babin, ko da ka shiga ɗaki ka ga mace tsirara da ita da namiji tsirara haihuwar uwarsu, baka da dalilin zaka ce mazinata ne, har sai kaga suna wa suna aikatawa. Kuma ko kaga suna aikata, sai kana da shaidu nawa? Shaidu huɗu. Da Allah ka gaya mi ya zai wanda ya tabbata waƙa. Kaga ashe manufan musuluncin ma na sa shaidun ba dan a kama bane, sai dan su masu yin su tuba ma Allah kafin Allah ya tona asirinsu. To na ce to wannan saƙon shine, kuma galibi mutanenmu a yau haka aka shiga cikin labarin nan. In haƙƙi ka biyo wani, to sai ka samu mutum kan wannan haƙƙin sai ya ci mutuncin wanda yake biyo wannan haƙƙin sama da haƙƙin ma da yake bin sa, musamman akan abin da ya shafi ma lokaci bashi. Bashi kake bin mutum, sai ka ci mutuncin shi sama da abin da ka bashi ma bashi. Shi wannan mutuncin da ka ci nashi ya zo kiyama an auna. Domin Allah yake cewa wato ainihin wa nada'ul mawazin al yawm al qiyamati fala tuzlamu nafsan shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin, Allah ya ce ataina biha. Wannan yana daga ciki jawabin da nake so in kara ma mutane akan wannan babu. Allah ta'ala ya sa mu kiyaye. Idan kana ba mutum haƙƙi, in kana so Allah ya bi maka kadinka, ka ce Allah ya isa, shikenan kan shiru. Allah ya saka mashi. Ko ma baka ce Allah ya saka ma ba, ka'ida ne sai Allah ya saka ma. Allahumma sai dai kai da kace ka yafe. A wannan babin a kiyaye. Sai karatunmu na satin da ya gabata. Karatunmu da satin da ya gabata mun kawo sifofin munafikai akan aya. Wani aya muka tsayawa? Zai iya tuna mun cikin wanda suka